لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تمسك بهديه إلى يوم الدين. Bayan haka, ‘yan uwa jama'ar musulmi, huɗubar mu ta yau, Juma'a 8 ga watan Shawwal, hijira tana da shekara 1444, wadda ta zo daidai da 28 ga watan 4 na shekarar miladiya 2023. Taken huɗubar mu: muhimmanci da aiki da darussan Alƙur'ani. Ɗan uwa bayin Allah, muna tuna cewa a cikin watan Ramadan Allah da ikonsa ya ba mu damar yin ibadoji daban-daban. Cikin ibadar da tafi wato mutane su lizimce ta, ita ce karatun Alƙur'ani, ibadar zikiri na karatun Alƙur'ani da kuma sauraren ma'anoninsa ga bakunan malamai. Yawa-yawa al'umma musulmi a wannan azumi mun halarci wuraren tafsiri, mun saurari tafsiri a cikin kafafen yaɗa labarai, kuma cikin ikon Allah mun ƙaru da ababe da dama waɗanda malamai suke karantar da mu. Saura da mi, babban abun faɗakarwa a gare mu yanzu bayan wucewar Ramadan, mu yi ƙoƙari mu tasirantu da darussan da muka ji malamai sun karanta da mu na wannan Alƙur'ani mai girma, domin shi ne saƙo na Allah subhanahu wata'ala wanda ya aiko zuwa gare mu, mu bayin shi. Malamai sun yi muna tafsirai daban-daban, kuma mun ji ayoyin Alƙur'ani abin da suke karantar da mu. To yana da matuƙar muhimmanci mu tasirantu da abin da muka ji, muna ɗabbaƙa shi a aikace, domin tasirantuwa da shi ko shakka babu al'amari ne mai girma gare ka ya kai bawan Allah, domin tasirantuwa da maganar Allah da ka ji an karantar da kai a cikin tafsirai na maluma daban-daban, ko shakka babu tana tausasa zukata kuma ta ƙara musu tsoron Allah. Kuma shi karatun Alƙur'ani da sanin ma'anonin shi yana ɗauke bawa mumini daga duniya, wato wannan duniya da muke cikinta, wadda ake gani a taɓa abin da ake gani ko a shaƙe abin da ake shaƙa, yakan ɗauke zuciyarsa ya tai da ita zuwa wata duniya, ita ce duniyar wato ilimi na al'amurra na gaibi. Su ne Allah subhanahu wata'ala yayyabi muminai a kansu. Allah subhanahu wata'ala ya ce, zalikal kitab, alif lam mim, zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Wannan Alƙur'ani shiriya ne ga masu tsoron Allah. Allah ya ce, alladhina yu'minuna bil ghaibi, suna wanda suke imani da gaibi, wato abin da yake fake. Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar muna akwai ranar tashi alkiyama tana zuwa. Cikin Alƙur'ani malamai sun karantar da mu a cikin tafsiri, inna sa'ata atiyatun la raiba fiha. Alkiyama tana nan ta babu ko kwanto a cikinta. Ya tabbatar muna akwai wuta, akwai aljanna. Dukkanin wa'annan ba mu gansu ba, amma mun imani da su duk da suna fake, ba mu gansu ba, Amma saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi a cikin Alƙur'ani, mun yadda. Ko shakka babu, sauraron Alƙur'ani da ma'anonin shi yana ɗauke tunanin mumini daga wannan duniya ya kai shi tunanin lahira, tunanin ƙiyama, tunanin rayuwar barzahu, tunanin wuta, tunanin aljanna da ni'imominta. Wannan duka shine abinda Alƙur'ani yake tafiya yana yawo da zuciyarka, ya kai bawan Allah. Kuma haka ake so ka tasirantu da haka, domin wannan zai ƙara ma kusanci da mahaliccinka Allah Maɗaukakin Sarki. Haka kuma sauraren da muka yi na karatun Alƙur'ani, ko shakka babu yana sanar da mumini cewa mutuwa ba ita ce rayuwa ta ƙarshe ba, domin bayan mutuwa da malamai suka karantar da mu a cikin Alƙur'ani, Allah subhanahu wa ta'ala ce kullu nafsin za'iqatul maut, kowace rai sai ta ɗanɗani mutuwa. Walan yu'akhkhira Allah nafsan idza jaa ajaluha, Allah bai jinkirta ma rayuwa idan ajalinta ya zo. Duk wannan malamai sun karantar da mu a cikin tafsiri. Amma kuma kai mumini, sauraron karatun Alƙur'ani da kake yi zai karantar da kai cewa ba wai ita rayuwar duniya don an mutu shine rayuwa ta ƙarshe ba, mutuwa ita ce rayuwa ta ƙarshe ba. A'a, ba kamar yadda waɗanda ba su da addini suka ɗauka ba cewa a idza mitna wa kunna turaban wa izaman a inna lamab'uthun. Suna mamaki tun a lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa idan muka mutu muka zama turbaya, muka zama ƙasusuwa suka rududduge, za a tada mu? Suna mamaki wannan. Allah subhanahu wa ta'ala ce qul yuhyi allazi ansha'aha awwala marratin wa huwa bi kulli shay'in bi kulli khalqin. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa shi yake tayar da su, wato tun daga farko, tun da shi wanda ya tayar da su daga farko yake da ikon tayar da su bayan ya raya su, ya anshi rayuwarsu bayan mutuwarsu kenan. Don haka mumini zai fahimci cewa ba ita ce ƙarshe ba mutuwa, a'a, hanya ce kawai ta wucewa wata rayuwa da za a tafi. Sannan kuma karatun Alƙur'ani da fahimtar ma'anonin shi da muka yi a cikin watan Ramadan yana ƙarfafa ma mumini zuciyarsa ya ji cewa abin da duk ya samu a duniya to ba shi ne rabon shi na ƙarshe ba. Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar muna a cikin Alƙur'ani, wabtagi fi ma ataka Allahu daral akhirata wala tansa nasibaka min ad-dunya. Rabon da kake da shi a duniya da Allah subhanahu wataala ce ka nemi lahira, amma kar ka mance da rabonka na duniya. To karantar da kai da maluma suka yi Alƙur'ani, kana sauraren ma'anonin shi, tabbas ka tabbata ya kai bawon Allah cewa rabonka da kake samu nan duniya ba shine ƙarshen rabon da za ka samu gabaki ɗaya ba. A'a, wani juz'i ne Allah subhanahu ta'ala ya baka domin ka ci ka sha, ka samu damar ƙarfin ibada na bautar Allah subhanahu ta'ala domin lahirarka ta yi kyawu. Wannan duk mun saurare shi a cikin bakunan malamai da suke karantar da mu tafsiri. Haka kuma karatun Alƙur'ani da sanin ma'anonin shi da muka halarta a wurin malamai, mun ƙara tabbatarwa cewa ita rayuwar duniya kamar wurin shuka ne, gona ce da ake shuka. Sannan kuma ana samu za a yi noman nan, noma abin da aka shuka, a reni shukan nan domin ana fatan a samu girbi mai kyau, amfani mai kyau a lahira. Kuma tabbas Allah subhanahu wata'ala ba zai Tauye ma kowa haƙƙinsa ba. Abin da ya zo da shi, Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar muna zai bashi. Wala yazlimu, wala yazlimu rabbuka misqala dharra. Da haka babu hasara, babu bacewa na abin da dukkan noma za ka same shi a lahira, ko shakka babu. Haka kuma ya ku bayin Allah, wannan karatun Alƙur'ani da muka saurara ga bakunan malamai ya ƙara tabbatar muna da rayuwar nan ta duniya ba bakin komi ba ce, domin a cikin Alƙur'anin ne Allah subhanahu wa ta'ala ya ambace ta wasar yara, kamar wasa ce da ake yi, wasanni da ake yi da kuma rudi, abin da kake ganin koyaushe zaka kama, zaka kama, zaka kama, har mutuwa ta zo ma baka kama abin da kake guri ba. Haka kuma Alƙur'ani da muke saurare ya tabbatar muna rayuwa ta haƙiƙa ita ce rayuwar lahira, ita ce rayuwar da za a tabbata, ita ce rayuwar da ba ta ƙarewa shekara 50 ko 80 ko 100 ba ta ƙarewa. Shekaru ne waɗanda Allah ɗai ya san iyakarsu, kuma shi ya amintar da bayansa waɗanda suka shiga aljanna suna nan cikin aminci har abada, suna cikin wannan rayuwa mai daɗi. Allah ka sanya mu cikin rayuwa mai daɗi ta aljanna. Sannan kuma ya ƙara tabbatar muna da cewa mumini ba zai ɗebe tsammani ba, duk abin da ya same shi na jarrabawa to bai ɗebe tsammanin zai samu wata falala a wurin Allah. Sannan kuma in ya samu falalar ba zai yi alfahari da cewa shi ya ba kansa ba. Duk Alƙur'ani ya karantar da mu haka, kamar yadda muka ji daga bakunan malamai. Sannan kuma ko shakka babu, karatun Alƙur'ani da sauraren shi da sauraren ma'anonin shi yana natsar da rayuwa, yana taimaka ma zuciya ta yadda da cewa Allah shine ke azurtawa, kuma Allah subhanahu wata'ala shine ke amsa ya karɓe, shi ke da ƙarfin tankwasa duk abin da yake so ya tankwasa, babu mai hana shi. Sannan kuma yana ƙara tabbatar muna Allah shi ke bayarwa, ba wani da za ka je ka ce dole shi ka dogara ga cewa shi zai baka ba. A'a, Allah subhanahu wataala shi ke bayarwa kamar yadda Alƙur'ani ya tabbatar muna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana tasirantuwa da Alƙur'ani, kuma sannan idan aka karanta mishi har yana hawaye suna zuba daga kumatunsa. Abdullahi bin Mas'ud ya tabbatar muna haka lokacin da ya nemi ya karanta mishi Alƙur'ani, ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hoshe da kuka. Sayyidina Umar radiyallahu anhu, an rawaito daga cikin tarihinsa, ya saurari karatun Alƙur'ani yana bibiyar ma'anarsa, sai kawai ya faɗi sumamme. Sai da aka yi wata guda saboda rashin lafiyar da ya kamu da ita, sai da aka yi wata guda mutane na zuwa suna gaishe shi akan rashin lafiyar da ya kamu da ita saboda tasirantuwa da Alƙur'ani da ya yi. Ya ku bayan Allah, mu tuba zuwa ga Allah, mu nemi gafararsa, mu nemi Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa muna ayyukanmu da muka yi a cikin watan Ramadan, kuma ya sanya su a cikin mizan hasanat namu. Muna roƙon Allah ya karɓa muna. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya amintar da wannan ƙasa tamu, ya tabbatar muna da zaman lafiya a cikinta, ya yaye muna damuwanmu, ya yalwata arzikinmu, ya yaye muna duk abin da muke ji matsala ne ga rayuwarmu. Allah, muna roƙonka wa'annan canje-canje na shugabanci da aka yi, wa'inda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba nasara, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake su, ya ƙarfafa musu, ya ba su hanya da za su samu jagoranci kyakkyawa da zai zama amfani ga al'umma ga baki ɗaya. Wa'annan bayin Allah da suke a ƙasar Sudan suna fama da wahalhalu na tashin hankali da suka samu kansu, yaƙe-yaƙe tsakanin hukumomi, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya amintar da su. ‘Ya'ya da ƙanne da ke cikin wannan yanayi, muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya fitar da su daga cikin wannan fitina. Haka kuma muna roƙo ga shagabanni cewa su iya ƙoƙarinsu, duk abin da za su yi Su wannan taimako na fitar da wa'annan yara su dawo gidajensu cikin aminci. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su ikon yin haka. Ibadallah, faskurullah al'azim yazkurkum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wala dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un wa qumu ila salatikum yarhamukum arrahmanur rahim.